الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، manya-manyan malamai da manya-manyan baƙi, masoya Annabi Muhammadu, masoya Alƙur'ani, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum, cikin yardan Allah Maɗaukakin Sarki, yau za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma karo na 10 a wannan rana mai albarka na ranar Juma'a, na wannan rana mai albarka, rana na Laraba ko? Da mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani. Yau muna 10 ga wata a zawiyar maulanmu Shek Ado Musa a wannan babban masallaci domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani a cikin Suratul Bakarati. Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da buga mana misali. Allah Maɗaukakin Sarki yana ci gaba da buga mana ayoyi da hujjoji wanda zai sa mu yi imani da cikar samuwarsa, mu yi imani da cikar falalansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana darbi da ɗaya daga cikin annabawa, shine annabinmu Annabi Ibrahim alaihi wassalam, da irin abin da ya gogayya tsakaninsa da Namaruzu ɗan Kan'an. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana misali na ɗaya daga cikin wanda ba su yi imani ba, wanda a cikinsu har suka yi jayayyar da yardan Ubangiji. Ƙarshe Allah ya buga mana darbi da Uzairu, ɗaya daga cikin waliyan Allah wanda Allah ya yarda da su. Mun ji irin yadda abin da ya faru tsakaninsa da Allah Maɗaukakin Sarki. To za mu matsa gaba cikin irin wannan darbin amsala, mu je ga faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da yake mana magana akan Annabi Ibrahim. Allah ya taimake mu. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari abin da ya faru da Uzairu na lokacin da ya tambayi Ubangiji, da ya zo ya tsaya a garin Baitul Qudus, yake cewa anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha. Allah ya ce mana Allah ya kashe shi shekara 100 tukun Allah ya tashe shi, jakinsa ma Allah ya tashe shi a gabansa, yana gani yadda ƙasusuwan suka tashi suka haɗu. To Allah ya ci gaba da ba misali, ba iya Uzairu ba ne wanda ya yi irin wannan tambaya kuma Allah ya buga misali wa halitta da shi. Shine Allah yake ba mu misali: wa idh qala Ibrahim, ya Rasulallahi, ya kai wanda ake saukar ma wannan sako, ka ba su labari idan ba su sani ba su tuna mana. Wa iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce: rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji, ina roƙonka nuna mini yaya ne kake raye matattu. Idan an ce wannan mutacce ne, yaya Allah subhanahu wata'ala yake yi wajen ya bi ya raye wannan mutacce din?
Allah subhanahu wataala sai tambi Annabi Ibrahim, awalam tumin? Annabi Ibrahim, yanzu baka yi imani cewa ni ne nake raya mutacce ba, na raya, na busa rai, na tada shi, na ba sa iko yayi duk abin da yake yi, bayan Allah shine allazi yuhyi wa yumitu, shin shine alhayyu alqayyum, baka yi imani da cewa shine yake yin wannan raya matattu din ba? Annabi Ibrahim ya ce a'a. Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Anan bai ce na'am ba. Da Allah ya ce awalan tu'min, da ya ce na'am, da ya zama bai imani ba. Amma sai ya ce bala, na'am, na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai na yi wannan tambayan ne domin zuciyana ina so ya samu nutsuwa akan abin da ka tsai da ni aka yi. Shi a nan Annabi Ibrahim alaihi yana mana isara ga maratibul kalbi da kuma irin abin da zuciya take tafiya a kayi. Shin zuciya a wani irin mataki take tafiya? Shi zuciya shine komai na ɗan adam, domin wannan ne yasa ake ce masa alkalbu. Abin da yasa ake ce masa alkalbu, domin shi yake juya dukkanin al'amari. Alam bikum, shi yake juya dukkanin al'amari, shi ne mahaɗa na sirrin da ke jikin ɗan adam, shi ne da ruhi, shi ne da jasadi. Duk abin da zai tashi ya tafi daga kwalwa zai zo zuwa zuciya ne. Sannan kuma duk abin da ya isa wanda zai yi amfani da ruhi, zuciya yana da tasiri wanda shine direction a jikin ɗan adam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato inna fil jasadi mudga, idza salahat salaha al jasad kullu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa huwa al qalbu, ko kuma wa hiya al qalbu. Manzon Allah yake cewa inna fil jasadi mudga, ku sani a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasad kulluhu, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasada al jasad kullu, idan kuma ta ɓaci to shi ma jiki dukkaninsa ya ɓaci. Wannan tsokan mecece ita ya Rasulullahi? Annabi sai ce ala wahiyal kalbu, wannan tsokar da ake magana hiya ita ce alkalbu, shi kuma zuciya. Idan zuciya ya kyau to sai ɗan adam ya zamto komai nasa ya yi kyau. Idan har zuciya kuma ta yi muni to komai na ɗan adam sai zama ya yi muni. Shi yasa kulli yaumin abin da ake neman ɗan adam ya samu shine ya tsarkake zuciya, makamin tazkiya. Dukkanin auraden da ake babban abin da ake buƙata shine tsarkin zuciya. Yadda za mu gane tsarkin zuciya, da Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, qul a'udhu birabbin nasi, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nasi, tukunna min aljinnati wan nas. Can da Allah ya ce mana qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Kawai Ubangiji sai ya ce ina neman tsari da Ubangijin nan na falaki, lokacin da rana yake ketowa, to abin da yake gudana a wannan lamarin na dukkanin sirri Allah shi ke da iko da wannan lokacin. To wannan lokaci da dukkanin tasirin da ke shi, ina neman tsari da ubangijin wannan lokaci, min sharri ma khalaqa, game da dukkanin sharrin abin da Allah ya halitta. Amma da ke zuciya ne, sai da Allah ya ce kula a'udhu birabbin nasi, ina neman tsari ga ubangijin mutane, tukun malikin nasi, mamallakin mutane, ilahin nasi, wanda shine Allahn mutane, min sharril waswasil khannas. Tukunna ake neman tsari da sharrin zuciya, sai da aka kawo maliku, aka kawo ilahu, tukun aka kawo rabbu, domin neman tsari da sharrin zuciya. Ana maganan shedan, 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 amma alal haƙiƙa shedan mafi ƙarfi shine zuciya. Duk lokacin da kaga mutum yana cewa shedan ne ya rinjaye ni, kai dai ka san ban ga shedan ba. Shi kuma zuciya shine kake tare da shi. Shi shaidan abin da yake iya yi wa mutum shine kawai wato ya baka waswasi. Wa khalifin nafsa was shaidana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Shi shaidan aikinsa shine ya ce maka me ya hana kai kaza, ya dinga kawo maka waswasi. Amma ita zuciya tilas take ba wa mutum fawa, tun kana jin baka yadda ba dole za ta karya ka sai ka yarda. Kun kana jin ka yarda kuma za ta yi forcing ɗinka sai ka ji baka yarda ba. Wannan ne yasa sufaye suka tattara dukkanin ayyukansu ya ƙare wajen binciken yaya zami zuciya ta yi tsarki. Domin Annabi ya ce iza salahat salahal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wahiyal kalbu. Nan hadisi ya ce mana wahiyal kalbu.
Amma alal haƙiƙa alkalbu ba unsa bace, ba unsa bace, muzakkara ce, ba mu'annatha bace. Muzakkari ne alkalbu, ba mu'annathi ba ne. Domin alkalbu shi yasa mu gani abal kalbu, bai ce abat alkalbu ba, ko kuma kalbi abat, a'a, abal kalbu, saboda shi muzakkari ne ba mu'annasi ba ne. Amma ala wahiya ɗin nan, ay wahiyal tilkal mudga alkalbu, wannan tsokan shine zuciya. Idan ya lalace, komai na dan adam ya lalace. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa laqad khaba man dassaha, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda ya tsarkake zuciya ya samu yayi rabo, wanda kuma ya lalata zuciyarsa to ya lalace. Duk yadda mutum ya kai ga tsayuwan sallah, zakka, azumi, aikin hajji, idan zuciya bata gyaru ba, mutum ya lalace. Wannan yasa a yanzu a nan duk abin da ake nuna mana, ana nuna mana jihadul qalbi ne, jihadun nafsi ne. Za mu je lokacin da za a mana bayani akan abin da ya shafi jihadul mali da makamantansu. Amma a nan abin da yanzu Allah subhanahu wataala ke nuna mana jihadi ne, aljihadu bil qalbi, wanda yanzu shine jihadun nafsi. Duk wanda ya samu yayi riba akan wannan jihadin nafsi din, yayi rabo. To Allah subhanahu wataala ke gaya mana cewa da Annabi Ibrahim, Allah tambaye shi lokacin da ya ce arini kaifa tuhil mauta, Ubangiji nuna mini yaya ne kake yi ka raye matattu. Sai shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa yaware, yake cewa Allah yake ce masa awalam tumin, baka yi imani ba ne cewa ni ne mahalicci? Qala bala, sai yake ce Ubangiji tabbas na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai ina neman zuciya na ne ya nutsu. Anan maratibin zuciya, kowace zuciya da abin da take nutsuwa da shi. Zuciya ta kasu kashi uku wajen tafiya a hadarin Allah da samun nutsuwa a cikinsa. Akwai zuciyar da ita duniya kawai take so Allah ya bata, idan Allah ya bata duniya ya sallame ta, kamar da je maka faɗa. Akwai zuciyar da ita kuma zikirin Allah kawai take buƙata, idan an samu zikiri to komai yayi daidai. Akwai zuciyar da ita ba zikiri take buƙata ba, wanda ake ambatan take buƙata. Zuciyar da take buƙatar duniya shine Allah ke ga mana radu bil hayatid dunya watma'annu biha. Su sun yadda da rayuwar duniya kuma sun samu nutsuwa. In dai aka ba wa mutum duniya sai ya ga kawai idan kana ganin kuɗinka kana ƙirga ka ji kana jin daɗi, to alamun cewa kai zuciyarka tana son duniya ne kuma ta nutsu da shi, kuma in ta samu ta huta. Akwai wanda shi kuma ba wannan ba ne, in ya ji ana zikirin Allah, ana karanta Alƙur'ani, ana la ilaha illallah, ya samu jin daɗinsa har ya fita cikin hayyacinsa. Su ne wanda Allah ke gaya mana ala alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wannan zuciyarsa tana samun nutsuwa ne da yawan zikiri. Sannan zuciya mataki na uku ita ce wannan, ita ce ita tana buƙatar mushahada ne, so take ta ga abun, ta ga hakika. To wannan shine zuciya irin na arifai, zuciya irin na annabawa, ba ta buƙatan komai sai mushahada a cikin hadaran Ubangiji. Shine Allah subhanahu wataala ke ga mana awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Na ji na yarda, amma ina so na gani domin zuciya na ya samu nutsuwa. To a nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wannan maganan da ya faɗa ba kokonto yayi a hakkin Allah ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa nahnu aula bi shakki min Ibrahima. Yace ai in ma kokonto ne za a yi, annabi ya faɗa a matsayin tawadu. Yace mukamin Annabi Ibrahim ya kai a ce mu mu yi kokonto, shi bai ba. To sai haka a sani Annabi Ibrahim ba kokonto yake yi akan maganan da yake cewa walakin liyatma inna qalbi, wannan ba kokonto ba ne. Domin hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Sayyidina Abu Huraira, manzo Allah yana cewa nahnu ahaqqu bi shakki min Ibrahim, mu muka fi cancanta da mu kokonto ba Annabi Ibrahim ba. Idh qala rabbi arini kayfa tuhil mauta, lokacin da ya ce Ubangiji nuna mini yadda kake raya mutattu, Allah ya ce awalam tu'min, shin baka yi imani ba? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, ya ce na yi imani amma ina son zuciya na ya samu nutsuwa. Wa yarhamullahu Lutan, Allah ya ji kan Annabi Lutu, laqad kana ya'wi ila rukunin shadidin walau labista fi sijni tula ma labisa Yusuf la ajabtu da'i, ko walau labistu fi sijni tula ma labisa Yusuf la ajabtu da'i. Wato manzon Allah yana kawar wa mutane tunani mai muni akan annabawa. Sai annabi ya ce Allah ya ji kan Annabi Lutu, ya jima a cikin wato yanayi mara daɗi. Sai ya ce haka Allah ya ji kan Annabi Yusuf, ya jima a cikin prison, Da a ce mutum zai zauna a wannan zaman da ya na prison ɗin, da zai amsa abin da aka nema na sabon Ubangiji. Wato annabi yana kawar da hankalinmu wajen mummunan tunani da mummunan lafazi da hararo abubuwa a cikin haƙƙin annabawa, domin annabawa suna da wani abu wanda ake cewa wato suna da isma, suna da hifzi, suna da ri'aya, sannan kuma suna da kususiyya. Allah ka ban mu da kususiyya, ka ba mu ikon kuma girman kususiyyar na annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To Allah yana gaya mana cewa da Annabi Ibrahim ya yi masa wannan tambayan, kala sai Allah ya ce fa khuz arba'atan min at-tayr. Idan har kana so ka jarraba, tunda an ga Annabi Ibrahim ya yi imani da imaninsa, kamar yadda muka faɗa tambayan Uzairu ladabinsa bai kai tambayan Annabi Ibrahim ba, domin Uzairu dama matakinsa na sanin Allah ba ɗaya yake da Annabi Ibrahim ba. Shi ya yi nuna ne kaka Allah zai yi tashi wannan, shi kuma cewa ina son yanda kake tasar wannan ka nuna mini. Kaga akwai bambanci da mai tambayan kaka da mai tambayan ina son yanda ake a nuna mini. Shi Annabi Ibrahim tabbatarwa yayi, shi ma Uzairu tambaya yayi wanda za ta iya kai ga mutum a yi zaton cewa yayi shakku. To sai Allah ya buga misali da shi, amma Annabi Ibrahim sai Allah ya masa yanda za a yi masa na wato dan makarantar Allah kenan. Sai Allah ya ce masa fa khuz arba'atan min ad-dairi. Annabi Ibrahim, tunda kana so ka san haka, ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu. Na farkon su malamai suka ce akwai kaza, akwai gaggafa, akwai hankaka, akwai ɗawisu. Kaza, gaggafa, hankaka, akwai ɗawisu. Allah ya ce idan ka ɗauki wa'innan fasurruhunna ilaika, wa'innan wato a arba'ata min ɗaya ɗin, ka tara su a wajenka, ka tattaro su, ka kashe su, ka yanka su, ka cuɗanya naman su da naman su da gashin su da jinin su da kashin su duka ka birkita shi. Idan ka yanka na kaza kai kaca kaca da shi, ka yanka na ɗawisu kai kaca kaca da shi, ka yanka na gaggafa kai kaca kaca da shi, ka yanka na shawo kai kaca kaca da shi. To idan ka yanka wa'innan guda hudun, Allah ce to fasurhunna ilayka, ka gwamutsa su abu ɗaya. Thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. To kowane dutse a cikin su sai ka eba, ka ebi wannan ka saka a wannan dutsen, ɗebi wannan ka saka a wannan dutsen. Nama ne daban-daban, na iri daban-daban, wanda aka yanka daban-daban, da kashi daban-daban, da gashi daban-daban, kuma ana so ka saka a duwatsu daban-daban. Sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Kowane dutse ka ɗauka ka je ka zuba wannan yankin naman, wannan ka zuba, ka tara, ka wawwasa shi akan wannan wajen. Allah ya ce idan ka yi haka sun mad'uhunna ya ci na kasa'aya. Idan ka yi haka sai ka ja gefe, sai kaza ka zo, zakara zo, ce gaggafa zo, ce ɗawusu zo, ce hankaka zo. In ka yi haka sun mad'uhunna, ka kira su nama izini, ya ci na kasa'aya, za su zo maka da gudu, za su zo maka cikin gaggawa. Wa alamna maka haka ne don ka san annallaha Allah azizun mabuwayi ne wajen ya tada wanda ya mutu, hakimin gwani ne wajen kuma irin yanda yake ya tayar din. A nan dabbobin da aka nema shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya je ya samu wannan dabbobi, ya nemi gaggafa, ya nemi kaza, ya nemi shaho, ya nemi ɗarusu. Da ya nemi wayannan dabbobi, ya ɗauke su, ya yayyanka su, ya cakuɗa su, ya birkita su. Bayan ya gama cakuɗawa ya birkita su, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu sai ya rarraba su waje daban-daban, ya saka akan duwar waje daban-daban daban. Sai ya ja gefe ya ce ya di ku kai kaza. Kaza ya fara kira kawai, sai Annabi Ibrahim a idansa yana gani gasussukan da suke can suka dinga tasowa ɗaya bayan ɗaya, suka yi sili-sili, suka haɗu a ɗaya, suka zamo jawaska. Sannan yana gani ruwan jini zai taso sili-sili, ɗigo-ɗigo, haka ya dinga haɗuwa. Ruwan jinin kazan bai iya cuɗanya da ruwan jinin ɗawisun ba. Yana gani kashin kazan ya dinga tashi ɗaya bayan ɗaya, wanda fasassu ne, rududdugaggu ne, suka dinga haɗuwa suka zamo kashin kazan. Sannan suka dawo suka haɗu, tukun ƙasusuwan suka tsaya a gaban Annabi Ibrahim. Tukunna sannan jijiyoyi suka zo suka mammanne su, ɓargo ya zo ya shiga cikin ƙasusuwan, sannan nama ya zo ya tsaya a jikinsu. Take kawai sai gashi gashin sun ya hau jikinsu, kaza ta fara yin zikirin Allah a gabansa. Wannan Allah ya yi ne wa alam anna Allah azizun Hakim. Bayan ya kira kaza ya gani ido da ido, ya ga yadda Allah ya yi, ya sake cewa ya nasru, kai wannan hankaka, ai kai wannan gaggafa. Shi ma gaggafa fa ya taso irin yanda aka yi, ya zo ya haɗu a gabansa ya tsaya.
Ya sake kiran gaggafa, ya kira hankaka, ya kira ɗawisu, dukkaninsu a gabansa suka tsaya. A nan Annabi Ibrahim ya ƙara ganin mushahada. Shi yasa Allah ke cewa wa kadhalika nurai Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Muna nuna wa Annabi Ibrahim malakutun cikin sammai da kasai. Dalilin wannan abin da yake akwai shine wayannan dabbobi, idan mutum ya duba tafasir kamar irin tafsirin Ruhul Bayan, wanda za mu gani ya kawo wani sirri a jikin wannan al'amarin. Wayannan dabbobin su ne wayanda suke ɗauke da wasu ɗabi'u munana wanda suke hana ɗan adam ya samu mushahada da gaibu. Idan mutum ya rabu da wa'innan ɗabi'un, take duk abin da ba a iya gani za ka gani, duk abin da kake tunanin zai yi wahala kuma kai zai maka sauƙi. Wannan ɗabi'a na farko, in kana so ka hore, Allah ya hore maka karama, to na farko ka zamto mutum ne wanda cikin ɗabi'arka babu ɗabi'an kaza. Ɗabi'an kaza shine yawan yin jima'i. Shi kaza bayi gajiya da yin jima'i, yanzu yanzu, an jima an jima, ɗazu ɗazu. Ɗabi'a na biyu shine ɗabi'a ɗin nan wato na gaggafa. Shi kuma ɗabi'an gaggafa yana daga cikin abin da yake so yawan cin abinci. Shi zai yi ta cin abinci ne, duk yanda ya ga mushe sai ya je ya ci. To ka yi ƙoƙari ko za ka ci abinci kakka ci mushe, domin shi abin da yake ci kenan, zai je ya jangwali wannan, ya je jangwali wannan, ya je jangwali wancan. Shi kuma ɗabi'an wato hankaka shine kwaɗayi. Shi mugun kwaɗayi ne. To ka zamto baka da kwaɗayi a cikin sha'aninka, to za ka mallaki ruhinka. Ɗabi'a na ƙarshe shine ɗabi'an ɗawe su, shi kuma san ado da kwalliya da ƙwarewa. To wa'innan abubuwan guda huɗu, duk wanda ya fita daga cikinsu to ya bar wannan alamun nasu ta zai koma alamun malakuti. Kana zaune a nan za ka umarci abin da ba zai yi ba sai ka ga ya yiwu. Shi yasa malamai suke yin wato riyada. Riyadan nan hanyoyi ne wanda a cikinsa za ka ga ana riyada a cikinsa za ga mutum zai kwana 40 na salati wa annabi, yana sallah, bayi shiga cikin mutane, bayi magana, balle kwaɗayi, balle abin da ya shafi jima'i, balle abin da ya shafi cin abinci zai rage, ba zai na cin abubuwa masu rai ba, zai riki wasu kalmomi na sunan Allah. Kafin mutum ya gama a wayannan adadin kwana 40 din, zaka ga mutum ya zamto wani mutum mutum, mala'ika mala'ika. Dama menene mala'ika? La ya asuna Allah ma amarahu. Zai zamto saban Allah ya nisance ka. In ka ga wani abu wanda ake aikatawa na saban Allah sai ka ji ka tsani kanka. Saboda menene? Mutum ya samu riyada, ya fara yin shiga irin halaye na mala'iku. To Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, tun daga wannan Allah ya yaye mai malakutar samawati wal ardi, sai yake kallon komai kamar yanda ake gani. Saka lallai mu yi ƙoƙari ga duk wanda yake neman mukashafa, kai ƙoƙari ka rabu da wa'annan ɗabi'u guda huɗu. Ɗabi'a na farko shine sha'awa, wanda wannan sha'awa da shi aka fara wato jarabtan babanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Ɗabi'a na biyu shine ɗabi'an cin abinci. Wannan shi kuma cin abinci shi ke ja mutum ya ci haram, kwaɗayin cin abinci. Ɗabi'a na uku shine kwaɗayi. Shi kuma kwaɗayi shi ke kawo ruwa. Duk mutum mai kwaɗayi marwaci ne, domin idan ya samu ba ya san kowa ya samu, dan shi yana ganin zai iya cinyewa ya ƙara cinye wannan ɗin. Mai kwaɗayi haka yake. Ɗabi'a na ƙarshe shine son ƙawa da son yin ado. To idan mutum ya zamo shi na son ko ina sai ya burge kowa, to za ka ga yana zuwa yana fada abubuwan da ƙarshensa mahalaka ne a gare shi. Babu wanda za a burge shi in ba Allah ba. Idan ka ce da ka nemi yardan mutane, ridan nasi ghaya la tudrak. Malamai sun ce duk yanda ka nemi wai ka gamsar da mutane ba zai yi ba, gaya ne wanda bai samuwa. Allah da ya halicci mutane ma bai burge kowa ba. Nawa ne yanzu ga sunan suna ta kuka Allah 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 Allah, kuma ƙarshe su faɗa abin da bai musu ba. Akwai wani kisan da ake bayarwa na wani wanda ya shiga ya dinga wurdi, ya dinga wurdi, amma a duk wurdin abin da yake roƙo shine Allah ba shi kuɗi. To shi kuma Allah subhanahu wataala duniya karama ce, idan ban da kankantan da ka ce alhamdulillah, Allah zai zuba ma da ruwan zinari. To sai dinga yi, Allah bai bashi ba. Allah na so ya jarraba imaninsa kuma ya tara masa ya samu tarkiya. Yayi ga abin nan bai yi ba, kawai sai ya fito. An ce da ya fito yau ne gobe ne ya ci gaba da yi, ga karanta Qur'ani, ga me ga me ga me, kawai sai ya je rubuta sunan Allah asma'ullahi husna, kawai sai ya shiga jeji, sai ya ɗauki ɗaya ce ba ma yi, sai da ya samu tabin ƙwaƙwalwa.
Bawan Allah ne, amma wai sai da hauka ta sa mashi, wai shi ma dai zanga-zanga. Sai dai kawai yawo a jeji yana baya yi baya yi, yana dawowa sai ya samu abin da yake nema, Allah ya ba shi hadda gari. An ce tun daga ranar har ya ƙara rayuwarsa baya iya daga ido ya kalli sararin samaniya, yana jin kunyan abin da ya Ubangiji. Saka to bawa, kada ka nemi kurewa wajen sai ka burge mutane. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai burge mutane ga baki ɗaya ba, Allah da ya halicce shi ya halicce mu kuma bai burge mutane ga baki ɗaya ba, to duk yanda ka kai wajen ka burge mutane ba za ka iya ba. Shi yasa abu mafi sauƙi ga mutane shine kawai ka yi ƙoƙari ka yarda da Ubangijinka. In ka yarda da Allah, kowa ma ya ƙi ka. In ka yarda da Allah, kowa ma ya ƙi ka. Amma idan ba haka ba, kai kanka ma baka saka burge kanka ba, balle ka burge kowa. Don yanzu nan zaka gama yin ƙoƙari, kana ganin ka samu abinci iri kaza, ka gama ce ka ji kana sha'awar wani abincin. Zaka gama gina gida, ka gama shekara 2, 3 mai kyau, kawai zaka ji gidan kana bukatan wata ba wannan ba. Ko menene dan adam ya nema, moto ne, riga ne, tufafi ne, duk abin da ka samu shekara 2 mai kyau, zaka ji kana bukatan wani ba wannan abin ba. Ashe dan adam yayi ƙoƙari kai tarkizin kwakwalwanka kawai zuwa ga abin da zai amfane ka, ba zuwa abin da ƙarshe zai kai ka zuwa ga wani halaye wanda ba shine ba. Allah ya taimake mu. To Allah subhanahu wataala yake gaya mana a nan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ga irin halin da ya kasance a ciki, kuma halaye ne wanda ƙarshe ana fatan alkhairi a cikinsa. Allah ka ba mu imani, Allah ka taimake mu. Masalul ladina yunfiquna amwalahum.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah. Ubangiji madaukakin sarki Allah yana ci gaba da bamu makamai kamar yadda muka faɗa can. An yi bayani akan jihadin nafsi, an yi magana akan jihadi, yadda ake jihadi da zuciya, yadda ake jihadi da tafiya cikin hadaran Allah. To yanzu a nan za a yi mana magana ne game da abin da ya shafi jihadi da dukiya, wanda wannan jihadi da dukiya yana daga cikin abu mafi matsananciyar wahala. Ba kowa ne Allah yake hore masa ya samu damar yin jihadi da dukiya ba. Wanda Allah ya hore musu ka samu damar yin jihadi da dukiya, to hakika Allah ya ba su babban rabo, wanda a cikinsu akwai Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi. Sayyidina Usman Ibn Affan, mun san irin fitinar da ya faru da shi, domin shi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya masa wani irin jarrabawa lokacin da kowane sahabi a cikin khulafa'ul arba'a ɗin nan, Sayyidina Abubakar ya samu alkhairi. Alkhairin da Sayyidina Abubakar ya samu shine ya yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan ko bayan barin Sayyidina Abubakar, barin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wato wasu wanda suka samu ci gaba. Ci gaban nan da aka samu shine wasu sun karu a wannan, kamar irin Sayyidina Aliyu yana nan, Sayyidina Umar yana nan, Sayyidina Usman shi kanshi yana nan, sannan kuma ga Sayyidina Abubakar din da kansa. To a lokacin fitintunu ba su yi tsanani ba. Sannan akwai kuma wata zobe na mulki na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan zoben tana hannun manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma Sayyidina Usmanu, wannan zoben yana hawan mulki sai ta faɗi a hannunsa, tana faɗi a hannunsa. Tun daga nan mulkin daular musulunci ta rikirkice masa. Yawan ƙararraki, yawan fitintunu duka suka dinga faruwa da Sayyidina Usmanu a mulkinsa. Ya zamto abubuwa sun fi ƙarfinsa, har ya kai ga cewa an je an tara Sayyidina Usmanu a ɗaki, suna neman su cutar da shi, suna neman su kashe shi. Sayyidina Usmanu ibn Affan sai yake tambayansu a cikin ruwayan Abi Abdurrahman, lokacin yake cewa, Sayyidina Usmanu yake cewa: an shidukumullah, Dan Allah ina haɗa ku da Allah. Wala anshudu illa ashaban nabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin ku kuma babu wanda nake haɗa shi da Allah sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Alastum ta'lamuna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala man hafara rawmatan falahu aljanna fa hafartuha. Ba ku ji annabi ya ce duk wanda ya toni ramin Rawmata Jandal cewa za a bashi aljanna in ya toni wannan rijiyan ba? Ni na je na tona na yi ɗawainiyar, manzo Allah ya ce an bani aljanna. Sannan alastum ta'lamuna annahu qala man jahaza jaysal usrati falahu aljanna fajahaztuhum. Ba manzon Allah ba ne ya ce duk wanda ya shirya yaƙi a lokacin Tabuka za a bashi aljanna, ni na kawo na taimake wannan rundunan na shirya su? Fasaddaquhu, dukkaninsu suka ce wallahi haka ya faru, a gaban mu an yi haka. A nan dukkaninsu suka watse, wasu wanda ba sahabbai ba kuma suka ci gaba da yin jafa'i wa Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Ya kai ga cewa Sayyidina Usmanu ya yi abubuwa na alkhairi wanda dalilin saukan wannan aya Sayyidina Usmanu ya zo gaban Annabi Muhammadu lokacin za ta fi yaƙi na Jaisul Usra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi shela, ya ce duk wanda ya kawo gudumawa mai tsada a cikin wannan tafiya, saboda ana cikin yanayi ga zafi, ga yunwa, ga rashin abinci, kuma ga tafiya za a yi mai nisa. Annabi ya ce duk wanda ya kawo gudumawa mai nauyi mai tsoka a wannan tafiya, to ya sani an bashi aljanna. To sai Sayyidina Usman ya zo bi alfi dinari fi saubi, ya zo da dinari 1000 a cikin rigansa, ya taro dinari 1000 a cikin rigansa. Da yana zuwa sai ya zuba ta a gaban, fasabbaha ila rasulillahi. Kawai kawai annabi ya ga sai na Usman ya saki rigansa, kawai sai ga kuɗi na zuba sir har dinari guda 1000. Faja'ala annabi yukallibuha bi yadihi. Manzo Allah yau annabi ya ce daga yau duk abin da sai na Usmanu ya yi har mutuwarsa ba abin da zai cutar da shi a tashin alkiyama. Ko me yayi shi dan aljanna ne, an riga an masa stamfi kuma ba za a canza ba. Ma darrabna Affan ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Sayyidina Usman yayi har tashin kiyama ba za a bashi. Manzan Allah yuraddiduha miraran wa tikraran. Annabi ya ba ya faɗa, ya ba ya faɗa, ya ba ya faɗa. A cikin ya fito a wannan farkon daren ila an ɗala alfajir, har zuwa lokacin da alfijir ya bullo. Rafi'an yadaihi, annabi ya daga hannunsa, ya du'uli Usman Ibn Affan. Tun farkon dare annabi yana ta addu'a yana Allah Usmanu, Allah Usmanu, har safiya ta yi manzan Allah yana mai addu'a, saboda yanda ya tsaya wajen hidima wa manzan Allah da dukiyansa. Ƙarshe annabi da ya gama addu'an, annabi ya juyo, sai na Usmanu ya zo. Annabi ya ce Allahumma raditu anhu farda anhu. Allah ni fa na yarda da Usmanu, kai ma ka yarda da shi. Na yarda da shi, ka yarda da shi. A ruwayan Abdullahi Ibn Umar ya ce ra'aitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam fi jaysh al-usrati yaqulu ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Shi ma dai abin da yake tabbatarwa manzon Allah ya faɗi wannan magana wa sayyidina Usmanu. Manzon Allah ya faɗa a jaishul usra, daga yau duk abin da sayyidina Usmanu yayi aljanna ta tabbata masa, Allah ba zai canza ba. Ko me yayi, ko me yayi da kasan ko menene, shi ya shiga aljanna har tashin kiyama. Domin ba so ɗaya ba annabi yana cewa zai sai aljanna in yayi kaza, sai na Usmanu yayi, har aka gane ma ba aljanna yake nema ba, hidimta annabi Muhammad yake. Domin in aljanna ne tun ran da ya toni wannan Roma din kawai shikenan sai ya tafi kawai bar gaban manzo Allah. Annabi ya ce Allahumma inni raditu bi Usmana farda bihi, Allah na yarda da Sayyidina Usman, ka yarda da shi. Sannan manzo Allah ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, duk abin da yayi har yau har tashin kiyama ba zai cutar da shi ba. Amma tun daga nan bai taba canza annabi Muhammad ba. Shi yasa manzon Allah ya aure masa da yarsa ta farko, da yarsa a fari ya ƙara auren masa, shi kadai ne ya aure 'ya'yan annabi guda biyu.
Shi yasa ake ce mishi Zunnurain, ana ce mishi Zunnuraini. Amma kuma nasabarsa da Annabi bata yi nisa ba, sun haihu amma kuma sai zama yar bata yi nisan kwana ba. To sai na Usmanu ibn Affan, Allah kara masa yadda, dalilinsa ne Allah ya saukar da wannan aya. Lokacin da ya hidima, hidima ta hidima, Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin mutanen da suke cire dukiyansu su kwaranyo kuɗin su fito da ita a tafarkin Allah madaukakin sarki, kamasali habbatin, kaman misalin ƙwayan zarra ne na ƙwayan gero, ambatat sab'a sanabila, suka shuka ta a cikin ƙasa, ita kuma da tashi tsurowa sai ta tsuro da kai zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowane zangarniya sai da ta fitar da ƙwaya 100. Misalin abin da sai na Usman yayi, manzan Allah, Allah yake gaya masa ranan kiyama za a ninka masa kowane ɗaya da guda 700. Duk da cewa mun sani suna da wani falala, manzan Allah ya ce wato wa'innan sahabban nasa inda za su ɗauki gero su bayar cikin mudu, da za ka ɗebi zinare cikin girman dutse ka bayar, baka samu ladan da suka samu ba. To amma sai na Usmanu shi zinaren ya ɗauka ya bayar, amma manzo Allah, Allah yake faɗin cewa misalin su kamar wanda ya shuka ƙwayan gero ne ƙwaya ɗaya tak, ita kuma ƙwaya ɗayan nan da ta ce he bata fito so ɗaya ba, sai ta yi rassa guda bakwai, a kowane zangarniya ɗai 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 sai da ta fitar da ƙwaya ɗari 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 ɗari. Kaga an samu guda nawa? Ƙwaya 700. Fi kulli sumbulatin, a kowane ƙwaya ɗaya, mi'atu habbatin, tana da ƙwaya ƙwaya 100. Wannan ne yasa an ka ƙirga zai baka ƙwaya 700, abin da za a samu kenan. Wannan shine abin da za a riɓanya musu shi a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Yanda Allah ya riɓanya masa na Usmanu, to haka Allah wanda ya ga dama ma Allah ya kan riɓanya masa. Wallahu wasi'un alim. A'a, Allah ya yi ne domin shi mai dukiyan ne, shi mayalwaci ne, alimun masani ne ga wanda ya domin Allah. Sai na Usmanu radiyallahu anhu ya mallaki dukiya mai yawan gaske. Ya kai ga cewa dukiyar da sai na Usman ya mallaka dukiya ne wanda ya yi hidima da shi, amma kuma har ya gama hidiman bata kare ba. An tambaye shi me dalilin da ya sa kai kuɗi. To wanda suke da business, wannan ba ana zuwa a sayi mene abin nan ba, malaka me abin da ake sayan nan a jami'a, eh, banda shaya, wannan shaya kamfani ake zuwa saya business plan ba, ba ana ba a saya ba, ba statistics ne ko business plan ne? Za a je a sayi business plan. To za mu ba da business plan a nan, amma business plan ɗin irin ta Sayyidina Usmanu. Duk wani ɗan kasuwa idan ya riƙe wannan abubuwa to sai ya yi kuɗi. Wani abubuwan guda biyar ne. An tambayi Sayyidina Usmanu, menene sirrin yin arzikinka? Meye dalilin da yasa kake da dukiya? Meye sirrin? Sai na Usman da aka tambaye shi sai ya ce abu guda biyar ne kawai sirrin yin kasuwanci. Ba wai sirrin Allah da ya bayar na ai kasuwancin ba, a sirrin yin kasuwancin, ya aka yi kuɗinka yake yawan yiwa, yake taruwa. Sai na Usman ya ce na guda biyar ɗin ne. Duk wanda ya riƙe, ya riƙe business plan irin na Sayyidina Usman. Ya ce abu na farko, ana u'aliju, ni ne nake kula da sha'anin dukiya na da kaina. Duk yadda ka kai kana da directors, kana da managing directors, kana da kaza, to ya zamto ƙarshe in an koma wal amru yaudu ilaika, za ka ga menene wannan yayi daidai ko bai daidai, wannan me ya ce. To wannan shine abu na farko ni a dukiya na, ni ba ni nake tsayan juya ba, amma komai da ake yi za a kawo shi gabana kuma zan sani. Ya ce abu na biyu, ana unammi, duk dukiyan da na samu to na kan kasa shi in cire na buƙata ta, sauran kuma sai na mai da shi cikin kuɗin. Ba wai idan na samu riba kawai sai in kwanta in yi fumburin hayam. To duk wani ɗan kasuwan da ke haka ba zai taɓa samun arziki ba. Ka samu riba kawai ka ebi riban gabaki ɗaya ka je ka ci, ba za ka yi arziki ba. Sai ka ɗauki riban sai ka sake mai da wani abu cikin arzikin, abin da yake na bukatan kuma ka je ka yi. Amma in baka girma ba kuma da kasuwanci, ba za ka ce baran ki cin abinci amma in ci gaba da mayarwa, sai ga an samu gawanka a gaban tiredanka. Na uku, la asdarin riba, Ba na raina riba. Duk riba in ta zo, idan dai ka zo ka ce za ka sai abu, naga akwai riban da zan samu, ni kuɗi na ya fita uwar kuɗi, na gamsu in sayar maka in je in sake sarowa. Wannan shine abin da ke cutar da 'yan kasuwanmu. Mutum sai kaga ka zo sayan abu a wajensa, sai ya wuni shi burinsa kawai ya samu mai wanda zai cuta. Abin da ake sayarwa 10,000, ana iya ya saya 10,000 gaba ɗaya ɗawainiyansa, in an zo sai ce 15,000, ko saya ko bari. Bai da wayo. Da ya sai 11,000, sai mutum bakwai su saya a lokaci ɗaya. Sai ka gani wanda ya sayar da ƙwaya ɗaya 15,000 ba shi da kwastoma, kuma za a je a aibata shi, kuma gobe ba za a da wajen shi ba, kuma an ware gaba ɗaya abin da ya samu 10,000 ne, sauran ma har su lalace. Yana cin abin da yake yawaita arzikin 'yan kasuwanmu na Kano. Idan suka samu arziki yanzu a kai, in ya dage kaza kaza ka ya ce to shikenan, bari an sayar maka, kawo. To wannan shine la asdar riba, ba na raina riba. Abu na huɗu, aj'alur ra'asa ra'asaini. Yace ni duk dukiyan da na samu ba na tsaya mata a kasuwanci ɗaya. Idan ina sai da gero, sai na samu riba a gero, naga kuma geron na samu riba a cikinsa, to sai na sake ɗeban kuɗi in sai dawa, sai ya zamo gashi ina da gero ina da dawa. Daga nan kuma sai ka gani ƙarshe na koma zannuwa. To haka ne sana'ansa yake yi, aj'alur ra'asa ra'asaini. Na biyar shine na ƙarshe a cikin business plan ɗinsa, shine asharil jadida. Duk abu idan na sayo, to na fi sayan sabon abu, ba na zuwa in sayo abu tsoho. Sai haka idan da ka yi ciniki, sai ka je ka nemi abu na yayi sai ka sayo. Kana kawo na yayin nan sai a kwashe a wajenka, kafin a gane ma bai da kyau, kai ka ci riba abinka. Akwai wani babban dila muna magana da shi lokacin ina makaranta, to amma masoyi ne sosai. Lokacin yake ce min su suka fara yin dilan yatsan tsau. An san yatsan tsau kuwa? Jingina bango suke cewa ko? Wasu kuma suna ce mata zigza, wasu na ce mata hankali da azara. Wai sunan tana da yawa. Wata irin yadi ne wanda idan ka je ka manni gini, to za ka bar wa, idan dai ginin ba a yi filasta ba, kai ma za ka ɗeba haƙƙin mai ginin, domin za a ga bayanka akwai wa'annan duwatsun ginin wanda ba a baka ba. Ya ce amma abin da zai baka mamaki, shi babban dila ne, ya yi sayo kaya manya-manya, ya ce amma shi bai taɓa samun riba a irin wannan yadin da ya sayo ba. Ya ce sauƙewan kaya na farko a lokacin sai da ya samu riban naira miliyoyin da yawa, gaskiya miliyoyin da yawa. Sannan a lokacin da aka zo ya tsantsau ɗin ko aka dinga saya, sai lokacin abubuwa sun yi tsada, mutane ba kuɗi hannunsu, kuma ana so a sai kaya. Kawai shi ko ya je ga ya tsantsau ko ya ce a bashi, ana ce za ka yi asara, ce oho dai a bashi. Ya ce bayan ya bar wannan sai je ya sayo wannan wanda ake na ashoben nan, me sunan shi? A'a, ashobe na mata, ai akwai asalin yadi mai kyau, roba. Ya ce da suka kawo roban nan, ya ce a kunce kayan farko miliyan 70 ya samu riba. Kafin a zo a gane cewa ga yanda lamarin yake. Wato abin da nake nufi, ba fa riba ya ɗora da yawa ba, a'a, kawai yanda aka saya ne arzikin ya zo masa. Idan ya soya abu da yawa, yanda aka sani ya sai ta a farashi mafi sauƙi, amma kawai he zamto a lokaci ɗaya kawai nan can nan can nan can, kawai ya ga an sai ta to masu son saya talakawa sun fiye waye, nawa ne masu kuɗin? Ai ba su da yawa ko? Kuma wasu masu kuɗin masu mai sun tafi ƙasan su je su sayo. To wanda suke nan Najeriya talakawan, ya ce wala take a satin kawai sai ga gaba ɗaya ya yi arziki. To wannan business plan ne irin ta Sayyidina Usman. Idan ya tashi yakan sayo abu ne sabo wanda a wajen ku ba al'ada ba ne. Kowa in ya zo ya gani, a to wannan menene, bari in je in jarraba. Zai iya ƙoƙari wajen ya sayar da shi akan hakkinsa, akan plan ɗinsa. Saka duk wani ɗan kasuwa wannan mun bashi fi sabilillahi. Domin ai Sayyidina Usman ba sayarwa yayi ba, mu da mun ce a zo a saya. To Allah ya taimaka. Amma a ƙarshe akwai abin da dan ja hankalinmu. Duk wani mutumin da ya ga Allah na bashi dukiya na haramun, ya sani Allah bai tare da shi. Duk aikin da kaga zaka yi, sai kaga aiki ne na haramun, kaga kana aikata saban Allah, amma kullum Allah na baka lafiya. Kaga kana zaluntar mutane, amma kullum kana ƙara ɗaukaka. Kaga kana yaudaran mutane, kana damfaran su, ba a kama ka.
To idan ka shiga ɗaki kai ta kuka, yaƙini Allah ya shirya shine zai kama ka na ƙarshe, kuma kamun nan ba za ta maka kyau ba. Shi yasa malamai suke cewa iza gadiba Allahu ala abdin razaqahu min harami. In Allah yayi fushi da bawa, to take zai dinga buɗe maka kofofin haramin kana samu kana ci. Wa idza shadda gadabuhu alaihi baraka lahu fihi. In kuma Allah yayi fushin da kai fushin ya karu, bayan ya baka haramun fa ba ƙwace zai ba, sai ya maka albarka a cikin haramun din, sai kaga duk abin da ka taba haram kana samu. Kawai sai ga mutum ana ce mishi dan cuwa-cuwa ya ci gaba, kai kuma kana farawa a kama ka. Allah yana son ka kenan. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu cin haramu. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, kusan wa'inda suke ciyar da dukiyansu ta farkin Allah, summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan, sannan sai zamto abin da suke ciyarwan ba sa yin gori bayan sun ciyar, ba su cutar da wanda suka baiwa bayan sun ciyar. Allah ya ce wa'innan mutanen wanda suke irin wannan, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladansu a wajen ubangijinsu Allah madaukakin sarki, wala khawfun alaihim, babu kuma tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, sannan kuma ba sa yin kunci, ba sa yin bakin ciki. Wannan abin da ya sa Allah subhanahu wataala yake ishara ga wannan shine, duk mutumin da zai ɗauki wani dukiya ya bayar, sai ya zama bayan ya bayar ya yi gori, to ya sani ya yi asara. Duk wanda zai ɗauki dukiya ya bayar ya yi gori, to ya yi asara. Shi yasa daga cikin sifan manzon Allah, wa mannun wala mannun wa safun wala atbu. Shi annabi alfaza zai ce yana yin baiwa bai yi gori ba. Wa safhun wa mannun, a nan abin da yasa, me yasa ya ce wa mannun? Mannu shine kyautan da zaka yi wanda ta kai a buga a jarida. To amma in yayi wala mannun ko ba zai gori ba. Amma sai ga wani yayi kyautan da bata kai ta kawo ba, amma shi da kansa zai ta azizitawa, ya ta azizitawa, ya ɗauki kyamara ya kafa a fuskar mutum, wanda wannan abin kuskure ne. Allah baya son gori, Allah baya son mutum ya zamto mutum ne wanda yake yin abu darriya. Shi sa Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Kaga wanda suke ɗaukan dukiyansu bayar tafarkin Allah, irin su sayyidina Usmanu, irin su sayyidina Abdurrahman ibn Auf, irin su wanda ma uwa uba Imam Ali, wanda Allah ke cewa inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Irin su sayyidina Abubakar, wanda sayyidina Abubakar dukiyansa kacokon a cikin ta manzon Allah yake rayuwa, domin annabi ya yarda da sayyidina Abubakar, ya yarda da dukiyarsa. Shi yasa annabi kawai in ya ɗauka kawai bayar ya bayar, in ya ɗauka kawai bayarwa zai yi, saboda shi sai na Abubakar ya mai da kansa ba, wato a gaban manzan Allah ba shi da nasa kawai. To Allah ya ce wa'innan wanda kaga suna wa'innan halayen, to lahum ajruhum inda rabbihim, wallahi suna da ladan su ranan tashin alkiyama a wajen Allah. Kuma wala khawfun alaihim, sun zama waliyai, babu tsoro a gare su, wala hum yazunna, ba su yin kunci. Wannan abin yayi ishara ne ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗin cewa duk wanda zai yi kyauta, mafi kyautan da Allah ya fi so shine kyautan da ɗan adam, kyautan da za ka yi damanka ta bayar hagu ma bata sani ba. Mafi kyan kyauta kenan, kyautan da za ka ɗauka ka bayar, damanka ta bayar hagu ma bata san dama ta bayar ba. Wani irin kyauta ne za ka yi wanda dama ta bayar hagu bata san ta bayar ba? Na farko kyautan da ake so ka yi shine ka yi kyautan ba tare da ka ɗarsa wa ranka kana neman wanda ka bashi ya dawo maka da shi ba.
Amma duk kyautan da za ka yi don ka zo ka faɗa wa duniya ka ce gashi na ba mu wani kaza, to ka sa wannan ya biya ka ne. Wannan faɗan da kai ai ya zama mutunci ko? Ya zama mutunci. Na ba mu wani kaza, me yasa na ce na bashi? Na faɗa ne domin na yi mutunci. To wannan abin da ka yin ka ja mutunci, to mutuncin ya biya ka a duniya. Shi yasa ranar kiyama za a zo da mutumin da ya yi sadaka, ya bayar, ya bayar, ya bayar, gashi ana ga ya ba da kaza, ya ba da kaza. Allah sai a zo a ƙirga, gashi a takarda ma za a bashi, ka ba da kaza ran kaza lokaci kaza, ka ba da kaza lokaci kaza, da lada kaza, lada kaza, lada kaza. Sai Ubangiji ya ce he dai kuma ladan ba a gona ba, wa'inda ka ba su, ka ba su ne domin su biya ka. Sun biya ka da godiya ko sun biya ka da azizitawa da riritawa, saka ka je su biya ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan ne mutum zai gane ba shi da hankali, ba shi da wayo. Nan ne dai gane asara, ya laita ni kuntu turaba ta zo masa. Allah ka sa duk abin da za mu yi mu je mu samu a wajenka. To wannan ne Allah subhanahu wataala ya faɗa yake cewa wa innan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu bakin ciki a gare su, babu tsoro, wala hum yahzanun, ba sa shiga cikin kunci. Qaulun ma'ruf.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah ya ce qaulun ma'rufun, me ake so mutum ya faɗa idan ya ba da sadaka? Yayi magana mai kyau. Ba laifi ba ne idan ka ba da sadaka ka sanar, amma akwai sharuɗa a ayan gaba za mu shi. Sanar da dukiya, dukiya kala biyu ne. Akwai dukiyan da zaka bayar na wajibi, akwai dukiyan da zaka bayar na mustahabbi. Dukiyan da ake so mutum ya sanar shine zakka, domin tunatar da wanda suke yi su. Amma abin da ya shafi sauran sadaka, da yawa ba a so mutum ya bayar ya ayyana ya ce na ba da kaza, na yi kaza, kuma yana ɗauko mutane na cewa wane ka zo ka ce na baka kaza, wane ka zo ka ce na baka kaza. Sai dai idan ya san yin hakan akwai wata maslaha na addini ko dalilin hakan abin zai faru. Kamar misali, ƙungiya ce ta je ta karɓo a wajen wani, da ta karɓo kuma a wajensa ta zo da shi akan za ta raba. Kaga wannan tana buƙatar ta yi furubin ko? In ba ta yi ba gobe ba zai bayar ba, sai bayar, sai faɗa. Kamar gwamnati ta ɗauka ta baka, za ka ɗauka ka bayar. Kamar mu ma da gwamnati ta ba mu da mun ɗauka mun bayar, ko ba haka ba ne? Idan har an ɗauko aka baka, za ka ce gashi, kuma za ka zo ka faɗa ka ce gashi an bayar, wannan ba laifi a ciki. Amma abin da misali kai ne ka yi, to akwai hanyoyin da ake isar da shi, amma ba ta hanyar kafa kyamara wa mutane ba, ta hanyar ɗauko su a yi talla da su, a ciyar da kamfani gaba, su kuma a tozarta su ko wani makamancin haka su ji kaskanci. To Allah bai so. Qaulun ma'rufun, qaulun ma'rufun, magana mai kyau, wa magfiratun, sannan kuma da yafiya. Mutumin da yake cikin damuwa ya zo ya maka abin da ba daidai ba, ka yafe masa. Khairun, yafi min sadakatin, akan sadakan da yatba'uha azan, cutarwan gori ko riritawa da azizitawa yake biyo ta. Wallahu ganiyun, Allah ya wadata ga dukkanin abin da aka yi domin a je a nemi suna da shi, ba a yi domin shi ba. Halimun, amma mai haƙuri ne, ba zai yi uku ba yanzu ba, lokaci zai zo. Sadakallahu alazim. Na'am. Sadakallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa da fatan Shehu an sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Ya ce sunan shi Malam Adamu Senegal, yana tambaya ne daga Senegal.
Ya ce mutum ne ya yi tafiya ya bar matansa tsawon shekara 2, sai iyayensa suka fahimci tana bin maza, sai suka sake ta. Bayan nan kuma sai ciki ya bayyana a gidansu, sai iyayenta suka ɗaura mata aure da wani. Shin yanzu akwai aure a tsakaninta da mijinta na farko?
Cakwakiya kenan. Allah sauƙi.
Amin.
A wai tambayan ko dai yana maimaita ne in gane ne. Na farko abin da na ji a cikin tambayan, iyaye sun saki mata ko? Shi ne dama mahallin shahidi. Na biyu kuma shi ne fitanta waje zuwa bukatuwa ga wani, a'udhu billahi, ta ci amanan aure. Na uku kuma shine an sake ɗaura mata aure da ciki. To tambayansa kawai da ya yi guda ɗaya ne, ba cewa ya mai wa'azi ba. To amma abin da yake a nan shine, na farko, aure tsakaninsa da matansa akwai aure, tunda ba shi ya saki matansa ba. Sai dai idan lokacin da iyayensa za su saki matan da yardansa da saninsa aka saki matansa, to shika ta shigo, shika ta saku. Amma idan misali cin amana ne da ta je ta yi, wannan cin amana da ta yi hukunci ne ke kanta, ba wai rabuwan aure ba ne hukuncinta. Sannan auren da aka je aka ɗaura da ciki, dama ai ko da ma ba ta da aure aka yi aure da ciki, aure bai kullu ba. Mu dai a mazhabar mu na Maliki aure bai kullu ba. A je a ɗaura aure da ciki, ai kaga babu aure. Jira za a yi ta je ta gama cikin tan, ta haifa cikin tan, tukunnan a zo a ɗaura mata aure. To amma kuma sai ya zamto an fahimci cewa wai tana da ciki da wani, da aka tana ciki da wani ne sai aka yi rufa-rufa aka rufe da cikin aka ɗaura ma wani aure. To hakika shawari da za mu bayar a nan, duk da babu kofanta, shine ya roki Allah alkhairi, ya haƙura in dai da tabbacin cewa matansa ta je ta nemi wani har ta yi ciki na haramiya a waje, kuma har ta yadda ta je ta ɗaura aure da wani. To kaga nan na farko dai ta nuna ba ta bukatarsa, na farko kenan. Na biyu kuma ba za ta riƙe masa mutuncinsa ba. To abin da ya kamata ya haƙura, in dai da gaske ne, to ya haƙura. Aure tsakaninsu akwai, amma ya ba ta shika, ya ba ta takaddanta. Amma in kuma yana son zama da iyalinsa a hakan, ya kai ƙara kotu, za a warware wannan auren a dawo masa da matansa. Sai dai in ita ce ba ta so kuma, wannan kuma ya rage tsakanin mahukunta. Kar mu yi shishige mu shiga cikin lamarin hukunci na abin da ya shafi alƙalai. Allah ya taimaka. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa da fatan ya sha da malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, menene falalan hasbunallahu wa ni'mal wakilu?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta da falala. Falalan hasbunallahu wa ni'mal wakil bai da iyaka. Ya daga cikin falalan hasbunallahu wa ni'mal wakil shine ita ne aka ba Annabi Muhammadu. Kowace kalmomi daga ciki akwai wani annabin da aka keɓance shi da ita, amma da hasbunallahu wa ni'mal wakil da mu gani a cikin Alkur'ani, Allah da kansa ya ba mu. Al-Imam Sha'rawi yana cewa ajibtu mimman takalabat alaihi dunya kaifa nasiya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace na yi mamakin wanda duniya ta zo ta shaƙe shi, ta yagune shi nan da can, kowa ya tsane sa, ya shiga damuwa, amma kuma wai ya manta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil fa ita ce lokacin da aka taru annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin lahasab, lamari yayi tsanani, yayi tsanani, sun shiryo manzon Allah, suka toshe duk hanyar shigo abinci, suka toshe duk hanyar fita, kuma suka zo da makamai suka dinga harbawa cikin garin Madina. Mayaka sama da mutum 12,000. Shi kuma aiki gaba ɗaya mayaƙan ba su wuce mutum 2,000 ba a wannan lokacin. Shi kuma yana tare da iyalansa, 'ya'ya da mata a cikin garin, su kuma zallan mahara ne kawai aka turo su. Kaga akwai bambanci. Wanda aka zo aka tare shi yaƙi, ga matanka ga 'ya'yanka a wajen, ai akwai nukudatul dafi, akwai wajen da in an matse ka dole ka yi ihu.
To amma a duk da haka lamari yayi tsanani, an toni lamari, abu yayi muni. Ƙarshe Allah ya ce mana alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku tuna wa'inda mutane suka zo suka taru musu, aka ce ku ji tsoro, qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Sai imani wannan maganar ma ya kara musu, me suka ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya yi alkawari, duk wanda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, me zai faru? Fankalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wa tabu ridwanallah. Duk wanda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko da an saka a gaba, in ka dage da hasbunallahu wa ni'mal wakil, idan fitina ne ma in ta zo sai ta zama maka alkhairi. Allah zai canza ta daga fitina ta zama alkhairi. Wattaba'u ridwanallahi, kuma sannan bayan alherin kuma yardan Allah zai biyo maka. Wallahu zul fadl azim. Haka ya faru a Najeriya lokacin da aka zo wata gwamnati ta shirya, sai da wasu makirai da suka shiga jikinta suka nuna mata cewa 'yan ɗarikan Tijjaniya makiyan gwamnatin. Sai ya zamto aka ƙirƙiri za ana kama shehunan nan ana kai su gidajen obun. Aka fara dukan 'yan kabdu, aka fara abubuwa daban-daban. Gidan da ake la'ila illallah ce gidan la'ile, gidan da ake yin kabdu a sallah sunnan annabi ne, ya ce wai 'yan kablu, 'yan gabalu, yadda ka san dambe ake nufi, ba wai sun dan manzo Allah ba. Abin yayi tsanani har ya kai ga cewa an kama wasu daga cikin malamai. An yi addu'o'i da yawa, amma daga cikin addu'a mafi shahara wanda tafi girma shine wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, wanda kuma har yau ba a daina ba. Kuma dalilinsa lallai akwai damana, wanda shi yana cewa waqaftu alal maknuni wa inni sami'tu min lisani man la yantiqu anil hawa annahu la yadurruni makhluqun ka'inan man kana. In dai mutum mahal abin da Allah ya halitta ne ba zai cutar da kai kana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saka mutum ya tsaya da yawan hasbunallahu wa ni'mal wakil, to zai samu nasara. Nasiru ya Nasiru ya Nasiru fa qahra aduwi innaka laqadiru. Allah ya taimake mu.
Mai tambaya na gaba yana cewa Allah ya ƙara ma Shehu tsawon rai. Tambayansa ya ce, shin mai sallan farilla ya kamata mai sallan farilla ya kamata ya waye bi na mai nafila?
To wannan Lokaci yayi, amma kuma gaskiya wannan tambaya ne mai muhimmanci, sai dai gobe mu fara da wannan tambayan.
Yana son ƙarin bayani.
Inda addu'o'i kawai ma amsa addu'o'i, domin abin da ya sa wannan matsala ce wacce tana ta yawo a cikin al'umma, amma akwai hadisai daban-daban daban wanda suka tabbatar daga bakin manzo Allah, al-imamu daminun ala ma'mumihi, sannan kuma inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Sannan suna nan ruwayoyi daban-daban wanda suke nuna cewa haramun ne, ba daidai ba ne mai sallan nafila ya bi mai sallan farilla ya bi mai nafila. Idan ma kuka saba niyya kai da limami, babu sallah. Ai dole ne niyan ku ta yi ɗaya. Amma wannan yana da kyau gobe mu buɗe ta akan benci, sai da matsala ce wacce ana shigar da mutane da yawa. He ka zo kai sallah ka ce Allahu akbar, ko he mutum ka ga ya zo ya manna ma kafa, ka masa in ya ce maka in. Wallahi ka matsa, wai kai kana so ka nuna masa kai fa matafiyi ne, ga irin yanayin da kake ciki, amma ka masa in ya ce in. Wani kuma ya ganka nafila kake, wai ya zo wai shi dole sai ya bi ka sallah, wai shi bare ya rasa me jami'i ba, sai aka dole he ya manna ma, kuma kai kana yin nafila. An taɓa yin haka? Ai ba a taɓa yin haka ba. Wannan da yawa muna wasa da sallah ne. Duk wanda ya yarda ya bar sallansa ta zamto yana iya zuwa ya jona wa nafila farilla, wallahi ya tashi ranan bayi da wannan farilla. Duk da akwai malamai da suka yi maganganu wanda yake sabanin haka, kaman akwai wasu maganganu mai rauni daga bakin irin su al-Imam Shafi'i, amma ya kamata wannan matsalan gobe mu samu kaman sauran minti 15 sai mu fara magana akan ta. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana abrar. Duk masu neman addu'a Allah ya biya mu kowa bukatunsa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Manya-manyan bayan Allah da muke tare da su wannan waje, Allah ya san kowa bukatunsa da niyyarsa, Allah ya saka musu alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin.